Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Laraba, 12 ga watan Nuwambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau tabbas ka sani an tafi hutun wasannin ƙasashe. Dole ne mu sauya lissafi kuma dole ne hankalinmu ya karkata kan jerin wasannin ƙasashe musamman waɗanda ake shirin fafata. Don kamar da ka sani, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya za ta fafata wasa mai mahimmanci ƙwarai da gaske a ranar Alhamis mai zuwa karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Gabon. Wasan kwaf ɗaya ne za a fafata na neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya na nahiyar Afirka, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya za ta fafata wannan wasa mai mahimmanci. Akwai bayani daga sansanin ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya daga can ƙasar Morocco a wannan lokaci da suke shirin tunkarar wannan wasa mai matuƙar muhimmanci ko shakka babu. Za mu dubi waɗannan bayanai na rahotanni da suke fitowa don haɗin kai ga matakin da tawagar 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya sun ƙi atisaye a cikin sansanin wannan ƙungiya a daidai lokacin da ya zama da cewar shirye-shirye sun ɗauki ɗumi na tunkarar wannan wasa. Za ka ji cikakken bayani idan muka dangana sansanin ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya a birnin wato Marrakech ta ƙasar Morocco inda suke shirin tunkarar wannan wasan ko shakka babu. Idan muka dubi waɗannan bayanan, akwai kalaman Cristiano Ronaldo shi ma a daidai lokacin da ƙungiyarsa take shirin tunkarar wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Akwai kalaman Lionel Messi dangane da gasar cin kofin duniya. Duka za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya kafin mu tsallake bayanin da ya shafi maganar wasannin ƙasashe a daidai wannan gabar. Daga nan sai mu nausa ƙungiyoyi ƙwarai da gaske a nahiyar Turai. A sansanin Real Madrid akwai bayani, ƙorafe-ƙorafe suna nan suna ci gaba da fitowa dangane da maganar al'amarin mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Akwai bayani alijin Allah. Ka bani lokacin ka kawai, idan muka je sansanin Real Madrid zaka ji wannan bayani har da maganar 'yan wasa waɗanda suke fuskantar ƙalubale na lokutan mintuna wato taka wasa a cikin filin wasa kenan, tare da bayani kan maganar raunukar 'yan wasa. Dan wasa Antonio Rudiger a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, har ma da dan wasan wato baya na ƙungiyar ta Real Madrid Edward Mendy wanda ya dawo a daidai wannan lokaci amma yana fafutuka na ganin shi ba ya samu mintunan taka wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya sai mu nausa birnin Barcelona. A nan akwai kalamai da Lionel Messi, tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, ya dangane da wannan ƙungiya a daidai lokacin da kamar da ka sani ya dangana sabon filin wasansu da ake ƙoƙarin kammala gunguji shi domin ganin cewar 'yan wasan ƙungiyar sun koma murzali da a cikin wannan filin wasa. Za mu ji kalaman Lionel Messi kafin mu dubi bayanai kan maganar raunukar 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona. Al'amari ne da ya shafi maganar Rafinha kamar da ka sani ƙwarai da gaske, Joan Garcia, Pedri duka suna ɗakin jinya, amma kuma a wannan karan har da matashin ɗan wasa Lamine Yamal wanda tabbas an samu wani sabon bayani kan wannan matashin ɗan wasa tun da kamar da ka sani a faifan bidiyon da ya gabata mun yi bayanin cewar fitaccen ɗan wasan ya dangana wato ƙasar Belgium domin gana da wani likita na musamman wanda ya duba lafiyar wannan ɗan wasa. Da zaka ji ƙarin bayani idan muka shiga sansanin Barcelona. A ranar Talata da ta gabata, 11 ga watan Nuwamba, shine zama da cewar mai horaswa Ruben Amorim ya cika shekara ɗaya cif cif a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za mu ɗan yi wani waiwaye a dan tafiya. Za mu dubi wasu bayanai kan al'amarin mai horaswa a shekara guda da ya shafe a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan wannan ƙungiya. Insha Allahu, faifan bidiyon mu na gaba a nan za mu yi bayani ita ma dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai lokacin da abubuwa suke ƙara rincaɓe wannan ƙungiya ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Arne Slot, mai horas wanda ya lashe gasar ajin Premier kakan da ta gabata, amma wannan kakan wasan bisa ga dukkan alamu babu ƙofar da za su lashe balle ma samu wanda za su sha ruwa. Za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya cikin waɗannan faifan bidiyo idan ka kasance tare da ni insha Allah. Ba za mu bar komai ba, za mu ɗauki komai ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewar mun warware shi dalla-dalla tare da baka cikakken bayani dangane da abin da ake ciki a daidai wannan gabar. Alhajin Allah, mu nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya. Duk da akwai wata rawa muhimmiya da shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya taka ƙwarai da gaske, muna godiya 100% ko shakka babu. Ya ce Barcelona ba sa ƙoƙari amma ba shi zai hana su ƙoƙari ba su. To muna godiya ƙwarai da gaske ba na shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da wannan muhimmiyar rawa da ka taka ko shakka babu. A sansanin Super Eagles ta Najeriya, bayanan da suke fitowa a daidai wannan gabar sun tabbatar da cewa tawagar 'yan wasan sun ƙi yin atisaye A daidai lokacin da suke shirin tunkarar wannan wasa mai mahimmanci da ƙasar Gabon, sakamakon cewar suna wato nuna rashin goyon bayan su ne tare da nuna rashin jin daɗin su da kuma nuna ƙorafin su ga hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya dangane da maganar kuɗaɗen albashi da ba biya su ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar, da kuma kuɗaɗen garaɓasa. Daga baya wasu rahotanni suka fito wanda suka sa kafa suka shure wannan bayani gabaki ɗaya, duk da za mu dawo kansa na maganar kuɗaɗen garaɓasa da kuɗin albashi da ba a biya 'yan wasan ba. Rahotannin da suka fito daga bisani sun tabbatar da cewa 'yan wasan sun ƙi dangana sansanin atisaye ne a ranar Talata domin ganin cewar sun tabbatar wa hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya cewar sai an kulle yarjejeniya na a saka musu wani kuɗi na musamman da za su karɓa, saboda ya zama da cewar idan sun lashe waɗannan wasannin kowane ɗan wasa zai samu dalar Amurka 15,000 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ana maganin kusan naira miliyan 20 ne ba. Duk wasa kuma suke son haka. Duk wasa idan dai suka samu nasara a kara, kasan wasannin guda biyu ne, dole zaka buga wasan kusa da na ƙarshe ne tare da wasan ƙarshe. To su suna lissafin duk wasa idan sun samu nasara, kaga an sun samu nasarori a waɗannan wasanni biyu suka dangana wasannin share fage na neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya domin ganin cewa sun samu wannan ainihin tikitin, to kowane ɗaya daga cikin 'yan wasan zai samu dalar Amurka 15,000 kamar da bayanai suka tabbatar. 30,000 kai afuwan. Duka waɗannan wasanni biyu kowane wasa ɗaya kasan 15,000 suke so. To abin da suke buƙata kenan a cikin rahotanni, suna buƙatar wata yarjejeniya na musamman ne wanda zai sa zama da cewa suna da tabbacin samun wannan kuɗi kamar yadda bayanai suka tabbatar. To daga nan bayanan sun ci gaba da tafiya, ana kaiwa ana kawowa, sai aka zo matakin da rahotanni suka tabbatar da cewa waɗannan 'yan wasan rabon da a ba su wani kuɗi daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ɗin ta Najeriya, rabon da a danka wani ɗan wasa kuɗi kamar da bayanai suka tabbatar, ana maganar tun shekara ta 2019 a cikin rahotanni. Rabon da suka karɓi wani kuɗi a hannunsu daga hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya ko daga gwamnatin Najeriya, ana maganar shekara ta 2019. Ana zance ne na wato abin da ya shafi ana maganar shekara 6 rabon da a biya waɗannan 'yan wasa wato haƙoƙinsu a cikin sansanin wannan ƙungiya. Nace in dai akan wannan ne suke wannan bayanin, ba ni da ƙorafi. Shi yasa kaga ban yi ƙorafi ba tunda na fara bayanin ko na minti guda. Saboda farko da na kalli bayanin na cewar 'yan wasan sun ki dangana sansanin atisaye a ƙoƙarin su na ganin sun nuna ɓacin ransu dangane da abin da yake faruwa a cikin sansanin wannan ƙungiya saboda ba a biya su kuɗaɗe ba, ko kuma saboda ya zama na cewar suna buƙatar wannan yarjejeniya na musamman ta kullu na cewar kowane ɗan wasa sai an bashi dalar Amurka 15,000 ne. Nace suna wasa ne da rayuwar mu kawai, suna wasa ne da makomar mutane sama da miliyan 200 a Najeriya wanda suke fatan cewar Super Eagles ta Najeriya za ta samu wannan tikiti na shiga gasar cin kofin duniya. Amma da na ga shekara 6 ba a biya su ba, nace a'a gaskiya ba musu adalci ba. Magana ta domin Allah, ko nawa ake biyan Alex Iwobi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham ya cancanci a bashi wannan kuɗin na murza wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya. Ko nawa ake biyan Victor Osimhen a Galatasaray, haƙƙinsa ne wannan, don haka ya kamata a biya shi. Magana ta gaskiya, ko kai ne yanzu aka ajiye ka kai aikin wata 6, ko in ce shi kai wata 6 ma ba mun je shekara 6 ba, kai aikin wata 6 ba a biya ka ba, za ka ji daɗi ba. Za ka yi ta ƙorafi kana nuna rashin goyon baya ka kai ta yin barazanar za ka yi abu kaza, za ka yi abu kaza. To tabbas 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya shekara 6 ake magana ma su kan ba a biya su ba, ba ma wata 6 ba a ciro waɗannan rahotanni da suka fito. Na cewa gaskiya ku ƙorafin ku damar ku ne ta same ku yanzu da ake buƙatar ku taka rawa ku samu wannan tikiti na musamman, duk da akwai ababe da dama da suke jiran ku a bakin layi idan har ya zama da cewa kun samu wannan tikiti da dangana gasar cin kofin duniya. Kwarai ku da gaske aka bayyana cewa wasannin da suka fafata na gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekara ta 2024 har yanzu ba a ba da kuɗin sallama na wannan wasan ƙarshe da togar 'yan wasan suka kai ba a cin rahotanni. Wasan da suka fafata na neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka, wannan tikitin da suka samu har yanzu ba a ba su waɗannan kuɗaɗen ba. Rawar da suka taka na kai Super Eagles ta Najeriya wannan mataki a fafutukar neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya, shi ma wannan ɓangaren har yanzu sisi bai shiga aljihun kowa a cikin togar 'yan wasan ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya ba. Na ce to idan ba mu samu tikitin nan ba, babu wanda za mu ɗora laifi a cikin 'yan wasa sai mahukunta. Ka san a wani mataki akwai lokacin da a kwanakin baya bayan nan Mr. Marvin Ahmad Jubilik, tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, aka taso shi a gaba, aka ce ga abin da ƙasar Morocco suka yi da kuɗaɗen da suka dinga samu daga shalkutar hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA. Ya dinga kawo su misalai, ya dinga kai ce lokacin da suke karɓan dala miliyan 1 ne ko dala miliyan nawa ne a Najeriya, kuɗin bai fi naira miliyan 400 da nawa. Ya ta wasu bayani ne na kuɗaɗe da suka samu aka yi wasu almundahana wanda babu wanda ya san inda aka cusa kuɗin har yau. Waɗannan bayanan suna nan. Gashi yanzu shi ma Alhaji Ibrahim Gusau ɗin ya zo babu sauƙi, maganar albashi an tsaya, Maganar biyan kaza, 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya a hakan wai su ne aka fi kula da su. Su ne aka, saboda ana ganin tawagar Super Eagles duk Najeriya a ɓangaren wasanni babu tawagar da ta kai ta. Amma kaji su ma irin gwagwarmayar da suke, kalubalen da suke fuskanta a lokaci mai mahimmanci da ake sa ran cewa kowane ɗan wasa hankalinsa ya karkata ne kan murza wasa tare da tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya, kamar da bayanai suka tabbatar. Sama da wasanni 30 ba biya waɗannan jerin 'yan wasan ba. An ce akalla kowane ɗaya daga cikin 'yan wasan yana bin bashin dalar Amurka miliyan 6, kamar da bayanai suka tabbatar. Dala miliyan 6 kowa yake bin bashi a cikin su. Nace kai, an jima kaɗan fa ina gan an tashi kasafin kuɗi na shekara ta 2026, 'yan wasan kawai za a danka. Saboda bashin da suke bin Najeriya su kaɗan su ma yanzu yayi yawa. Billahi lazi na ga maka. To al'amarin Super Eagles ɗin ne kawai al'amarin na ka san wani lokaci maganar gaskiya shine ko lokacin da muke magana kan harkar ƙwallon mu muna ƙara tabbatar wa duniya cewa akwai matsala ne kawai a Najeriya, shikenan. Muna ƙara munan abin ne, muna ƙara bayyana musu irin yanayin yadda abubuwa suka munana tare da tona kan mu asiri. Allah sauke. Bar al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya. Duk da kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Argentina Lionel Messi ya yi bayanai dangane da gasar cin kofin duniya, inda ya bayyana cewa shi yanzu yana lissafi ne. Lissafi yake kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakin kaftin ɗin ƙungiyar ta ƙasar Argentina. Yace yana so ne ya duba lafiyarsa tukune ga shin zai iya kafin ya nazari. Idan ya dangana gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026 zai iya ba da muhimmiyar gudunmawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina domin ganin cewa ya tallafa musu a wannan gasa. Yace sai ya duba waɗannan ababen kafin ya ɗauki lokaci yanke hukuncin shin zai iya dangana wannan gasa na cin kofin duniya ko ba zai iya ba, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Yace gaskiya ne. Yace baya so ya zama wani abun wato da zai zama da cewar shine za a ɗauki nauyinsa, ya zama kamar ya shiga mota ne kawai ya zauna ana jinsa. Yace baya son zama fasinja, so yake komai a tafi tare da shi, kuma baya son zama matsala a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Argentina, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakin wato captain ɗin nasu Lionel Messi a daidai wannan lokaci. Kazalika fitaccen abokin hamayyarsa a duniyar ƙwallon kafa na shekara da shekaru Cristiano Ronaldo, shi a nasa kalaman cewa tabbas wannan gasa na cin kofin duniya na shekara ta 2026 shine gasar cin kofin duniya na ƙarshe da zai murza leda, kamar yadda ya bayyana. Yace tabbas ko ya ki ko ya so nan da shekara ɗaya ko biyu dole jingine takalmansa na murza leda. Dan haka yana ƙoƙari ne na ganin ya ji daɗin ɗan takaitaccen lokaci da ya rage masa kafin ya yi magana na jingine takalma na murza leda, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakin kaftin ɗin na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal Cristiano Ronaldo, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr. Bayanin kenan a taƙaice abin da kowane ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa ya bayyana dangane da gasar cin kofin duniya. Duba da cewa mun yi maganar gasar cin kofin duniya, mun kawo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya, kaji inda zance kwana a cikin wannan sansani ko shakka babu. Alhajin Allah, mu jingine gasar cin kofin duniya a halin yanzu, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, inda bayanai suke safa da Marwa kan mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Na ga dai sun ɗan yi shiru, amma da sanyin safiya Umar Ma'az ya fara ƙorafi kan Xabi Alonso, inda kasan jira yake in masa magana. Wala ina magana kawai ya hau bayani, ina ga maka. Ko a cikin gaisuwansa ma ga maka da mu gaisa da za mu yi gaba ɗaya ya haɗa da surutunsa kawai ya turo komi da komi ga maka ya hau surutu. Xabi Alonso kaza, Xabi Alonso kaza, ya kamata a yi bar barazana, ya kamata a bayyana masa in bai nasara a wasanni ba za a kore shi. Nake kai Madrid na fa na rashin nasara biyu kacal mai horaswa ne a wannan kakan wasan, ko rashin nasara biyu kunnen doki ɗaya a wasa 16, a wasa 16 ya ci 13, ya yi rashin nasara biyu, ya yi kunnen doki ɗaya, amma Madrid sun fara ƙorafi. Madrid ɗan bala'i na ga maka, su ba ruwansu, kawai ka ci kullun shine damuwarsu. In kuma baka ci kullun ba aka fara ƙorafi akan gari, sai ka ji ma me yasa ma ka ɗauki aikin horar da wannan ƙungiya. Karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano ya kasance shine wasan da magoya ba da dama suke ƙorafi har yanzu. Amma ka sare yanzu ban saurari ƙorafin Illasin Awal ba, to ina ma na zauna. Dama daga Litinin ya zo kan babu zama, sai abin da hali kawai. Ina da wani makararren waya ma da ya kamata in yi da Isa Muhammad dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Generation har yanzu ban magana ba, ya ce na soke su yana so ya ƙorafi, shi ma yana jira na, duk ni kaɗai fa tsabaragen na haɗu. Ina ga Alhaji Sabi Umar ma ya kira ni ya kai sau nawa, duk waɗannan wayoyin suna nan suna jira na, ni ban ma san ta ina zan faru ba gaba ki ɗaya. To lokacin da nake shigowa gida kuma dare yayi, kowa ya bacci, ni ne ba lokacin bacci na ba, dole in ɗauki takarda da biro kuma in shiga lissafi, in zo in kunna haske, in kunna kamara, in tashi in hau surutu. Ba zama, ba zama, haka rayuwar yake, ba zama sai addu'a kawai na ga maka. To a wannan matakin Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan Real Madrid, bayanai sun tabbatar da cewa Karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano, a wannan wasan 'yan wasan Real Madrid a bakin layi sun yi ta ƙorafe-ƙorafe tare da tambayar mataimakan wato mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Xabi Alonso kan yanayin yadda abubuwa za su kasance. Mbappe yana ƙorafin babu 'yan ƙwallo da yawa a cikin akwatin yare na 18, shi kaɗansa ne. Vinicius Junior yana ƙorafi dangane da yanayin yadda wasa yake tafiya. Ɗan wasa Eder Militao da shida wato Dean Huijsen, an bayyana cewa lokacin da aka samu wannan sauyi ɗayansu da ya shigo kafin fitar Dean Huijsen tambaya ke ta ina Madrid za su dinga buga ƙwallo suna fito da ita daga baya. Kaka ne Eduardo Camavinga da shi da Arda Güler tambaya suke shin ta za a tare abokan kara a gida wannan pressing din a turanci. Na ce to yanzu ne mai horaswa Xabi Alonso ya kama aiki a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Abinda muke ta faɗa kenan titini. Abin da muke ta faɗa kenan titini na bayanin cewa magoya bayan Real Madrid ya kamata su fahimci cewa waɗannan ababen duk za su zo, dole mai horaswan yana buƙatar lokaci domin 'yan wasan su fahimci abin da yake ƙoƙarin yi. Maganar shine duka waɗannan 'yan wasan ba su taɓa ganin irin wannan abin a cikin sassanin Real Madrid ba. Magana ce ta gaskiya. Ba su taɓa samun mai horaswa na zamani wanda ya taɓa zaunar da su yake masa kai yi kaza, kai yi kaza, kai yi kaza ba. Kuma ko da sun taɓa yi, dole idan sabon mai horaswa zo sabon lissafi ne, saboda sai ya muku bayanin shi ga inda yake so ai abu kaza da kaza nan gaba ki ɗaya a cikin sassanin wannan ƙungiya. To shi yasa waɗannan ƙorafe-ƙorafen dole za a same su. Matsalar Real Madrid kamar da na faɗa shine su babu ruwansu, duk wasa nasara suke so, duk wasa so suke su mamaye wannan kara, kuma akwai ɗan ƙwallon da suke so wanda idan ba su buga ba dole sai an yi maka ƙorafi. Shine kawai gaskiyar zancen. Na ga maka, na riga na baka bayani dangane da Real Madrid a taƙaice cikin kwanciyar hankali ba tare da ka kashe sisin ka ba. Ina ga maka alajin Allah. An bayyana cewa a ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Xabi Alonso, ko ce ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Carlo Ancelotti baba mai fufura, rahotanni sun bayyana cewa a wancan lokacin idan an fafata wasanni, musamman idan an je wajen gida, an bayyana cewa 'yan wasan ma ba su cika koma sansanin atisayen ƙungiyar na Valdebebas ba, inda rahotanni suka bayyana cewa tafiya suke can wajen shaƙatawa da wala a ƙasar Spaniya Ibiza, a je a kwanta kawai a ƙasar ruwa a kashe 'yan kuɗaɗe, ba za ma a yi wani atisayen bayan wasanni ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sassanin wannan ƙungiya. Saboda shi Carlo Ancelotti babu ruwansa, kasan babu mai fufura ɗan duniya ne. Kwarai ku da gaske, babu abin da ya dame shi, ɗan duniya ne, shagali kawai ake cikin kwanciyar hankali makwa. To shi yasa a lokacin bai takura ɗan wasan ko na minti guda ba. Alonso ko ya ce ƙaryan koma wane ne, ƙaryarsa ta sha ƙarya, duk wanda ya zo da tsiya sai ai sai ya ga tsiya. Yace babu wannan maganan ko da minti guda, duk ababen da ya kamata a yi sai an yi su. Na ce to an riga an shiga sabon lissafi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid alajin Allah a daidai wannan lokaci. Amma abin da yake zuwa kenan idan ka sauya mai horaswa, bayani shine shin Madrid za su iya haƙuri su jira wannan mai horaswan ya kammala shirya lissafinsa a ci gaba da tafiya irin wannan matakin, koko ba za su iya ba? Ni shine inda alamar tambaya na take tun mintin farko da aka tabbatar da cewa Alonso shine sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, idan baka manta ba. Amma bari mu jira mu gani, lokaci ne za mu sani, lokaci ne 100% a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ni dai Julen Lopetegui shine mutumin da kullum nake ba da misali da shi, saboda akan ido na aka tattara masa 'yan cikakkunan sa aka ce masa ka gane da ya haƙuri ka tafi, ba rawa muke so ƙungiya ta taka wajen riƙe ƙwallo da mamaye wasanni ba, nasarori muke so. Aka kawo sabon mai horaswa ya karɓi aikin horas da wannan ƙungiya. Za mu jira mu gani, Madrid ne za mu zuba ido mu ga ya ne al'amarin zai kasance ko shakka babu. Dangane da maganar 'yan wasa waɗanda suke fuskantar ƙalubale na rashin mintunan taka wasa, Endrick shine kan gaba a cikin wannan lissafi, dan a wannan kakan wasan zuwa yanzu mintuna 16 kacal Endrick ya buga a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Kwarai kuwa, duk da mai horaswa Carlo Ancelotti ya ba shi shawara, ya ce yanzu lokaci ne da ya kamata ya nazari shin menene abin da yake so, lokaci ne da ya kamata ya zauna da mutanensa su ba shawara, lokaci ne da ya kamata ya tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya ce masa kai menene shirin da kuke da shi a kaina, in ba ku da wani shiri in nemi inda dare mun, inda mai horaswan ya bayyana cewa tabbas yana da daman tunkarar gasar cin kofin duniya ya murzale da a wannan gasa. Wannan shekarar gasar cin kofin duniya na gaba da can gaba da can gaba duk yana iya zuwa kamar da mai horaswan ya bayyana, amma na bayyana cewa dole sai ya buga wasa tare da tabbatar da nagartarsa wa duniyar ƙwallon gaba kafin ya samu damar murzale ta a gasar cin kofin duniya. Yace babu mai fufura ka gama magana cikin sauƙi ma kuwa. To a sansanin Real Madrid yanzu haka maganar gaskiya shine idan har Mbappe zai buga wasa kullum, to ai Mastantuono ba kullum zai buga wasa ba. Ana iya saka shi a ɗaya ɓangaren ta cikin gefen shi ma Endrick ɗin ya je ya buga wasan.
Duk da shi ma Franco Mastantuono yanzu rahotanni sun bayyana cewa yana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Argentina, duk da ba kira shi ba, amma yana ƙoƙari ne na ganin ya tallafa kansa ya murmure ya da matakin taka wasanni 100% wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Kasar rauninsa irin na Yamal ne, to shi ma yana ƙoƙari na ganin cewa ya tafiyar da abubuwa akan matakin da ya dace, ya aiki tukuru domin raunin ya murmure da wuri dan ya da fagen daga ci gaba da taka wasa. Shine abin da ɗan wasan Franco Mastantuono ke buƙata. Amma kuma ka sani wani lokaci akwai ɗan ƙwallon da idan mai horaswa ya kalle shi zai ce wannan irin ɗan ƙwallon da nake so ne, daga mintin farko zai ce ka wani ya mun. Ko kai ma magoyi ba, akwai ɗan ƙwallon da kana ganin sa yanzu zaka ji ya bi zuciyanka, zaka ci ka wannan yana burge ni, ina sassa. Kwarko ana yi lokuta da dama zaka ji ya ce wannan irin ɗan ƙwallo na kenan sosai. To Endrick na fi tunanin mai horaswa Xabi Alonso baya ganin sa a matsayin irin ɗan ƙwallon da yake buƙata. Shine inda mataki na ƙalubale na farko ke a gaban Endrick a cikin sansanin Real Madrid. Kuma irin wannan dole ne ɗan wasa sai ya yi yaƙi 100% ya sai mai horaswa. Sai ka yi yaƙi ka sai mai horaswa, yaƙin kuma na gaske. Ka kamar lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta cefaro ɗan wasa Rayan Cherki daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon. Lokacin Pep kai tsaye yake shi ba sayayyarsa ba ne ba. A yan dabarunsa dai faɗa ma mun gane ƙungiyar ne ta cefaro, amma kaga da Rayan Cherki ya taka rawa, yanzu gashi kullum wasanni yake fara kuma yana tallafa City tana samun nasarori a wasanni saboda yana samu ɗan wasa Erling Haaland yana ba shi tallafi yana zira ƙwallo. To kalubalen Endrick kenan na farko a cikin sansanin wannan ƙungiya. Amma ni kullum magana na shine Kylian Mbappe shine lamba 9 a Real Madrid. Bayan nan akwai dan wasan da ya lashe kyautar takalmin zinari a gasar cin kofin Club World Cup lokacin da Endrick yana jinya, Kylian Mbappe shi ma yana jinya, dan wasa Gonzalo Garcia shi ma ba buga wasa yake ba. To ka fahimci bayanin ai. Mbappe kuma ba dan ƙwallon da zaka hutar ba ne yanzu, amma a wasanni biyu da suka gabata, karawa da Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano, ya kamata a ce akalla a ɗaya daga cikin waɗannan wasannin ya sauya ɗan wasa Kylian Mbappe, ya ce masa ya jira ya ba da dama waɗannan matasan ƴan wasa su taka rawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Bara dai mu jira mu gani, tunda Endrick ɗin rahotanni sun ce tabbas da yiwuwar watan Janairu lokaci ne ɗan wasan zai ɗauki jakakkunansa ya tafi aro a cikin sansanin Real Madrid ɗin kamar rahotanni suka bayyana. Ga shi ma Antonio Rudiger da shi da Aurelien Tchouameni, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tana sa ran cewa za su kasance a shirye domin tunkarar karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona a cikin rahotanni daga cikin sansanin wannan ƙungiya. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance alajin Allah. Za mu jira mu gani ƙwarai da gaske, tunda zance ake na maganar raunuka mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Alhajin Allah, an tafka muhawara dangane da al'amarin da ya shafi maganar raunin matashin ɗan wasa Lamine Yamal na wannan ƙungiya ko shakka ba, amma an ce wai waƙa bakin mai tafi daɗi. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya Luis de la Fuente shine fara gana da manema labarai tare da ba da tabbacin cewa a sanyin safiyar Talatin da ta gabata sun gana tare da wannan matashin ɗan wasa, inda bayan nan ne ɗan wasan ya ɗauki jikakkunansa ya yi ban kwana da sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Daga nan kawai ya nausa ne ya tafi birnin Barcelona, ya koma gida a cewar bayanai da suka fito daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kamar yadda bayanai suka tabbatar. Mai horaswan ya ce tabbas sun gana yawa, amma kuma bayan waɗannan rahotanni an samu bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona wanda suka tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya ta sha mamaki dangane da yanayin yadda abubuwa suka tafi kan wannan matashin ɗan wasa a cikin rahotanni. Ƙwarai ku da gaske an ce Barcelona ta yi abubuwanta ne kawai a kashin kanta ba tare da ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya wani abu ba. Ka san yaron ya je ƙasar Belgium ya gana da wani fitaccen likita wanda aka haɗa shi da shi saboda wannan rauni. Ba ga wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya wannan bayanin ba ko na minti guda. An bar Yamal ne kawai yayi kashin kansa ya kuma yi kashin gabansa kamar da rahotanni suka bayyana. Inda aka bayyana cewar abin da suka sani guda ɗaya kawai shine an ba su rahoto a rubuce na cewar likitoci sun buƙaci Yamal ya yi hutu na kwanaki 7 zuwa 10 a cewar rahotanni. Yace wallahi sun burge ni. Kamar yadda na ga shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ne bana. Nace masa wallahi sun burge ni. Nawa ƙasar Spaniya suke bashi a shekara? A maganar gaskiya nawa suke bashi a shekara? Barcelona euro miliyan 40 suke biyan sa yanzu a shekara bayan wannan sabon contract da ya ranta banu kai. Ku nawa kuke bashi? A to tambaya ne, nawa suke bashi? A to duk da ƙasa ne kowa babu ɗan ƙwallon da a duniya baya son murza ƙungiyar ƙasar sa wasa, babu shi a ko ina ne. Ko kai ne kake buga ƙwallo a unguwanku ya zama da cewar ka fara nazarin hayewa, tabbas a wani mataki za ka yi nazari na cewar ka tallafa ƙungiyar ƙasar ka ta samu nasarar fafata gasar cin kofin duniya ko ta samu nasarar lashe wani kofi ko kuma wani abu ya faru dai a wani wuri. Wani lokaci ma buga wasan ma shine abu mafi muhimmanci ga wasu daga cikin jerin 'yan wasan da dama ina ga maka. To shine bayanin.
Yawa shine bayanin. Amma in ka zauna ka dubi yanayin yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya ta tafiyar da raunin Lamine Yamal, zaka gane cewa akwai renin hankali a cikin al'amarin su. Kuma ka san me, akwai wani bayani da na gani, irin raunin da ɗan wasa Lamine Yamal yake fama da shi, kamar da ka sani irin wannan rauni shi ma Nico Williams yake fama da shi a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club. To Athletic Club an tabbatar da cewa wannan ɗan wasa nata ba a kira shi ya zo tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya ba, ba a kira shi ba, amma an kira Yamal. Nace to ku dai ku bincika ku gani gaskiya. Ina ga Luis de la Fuente nan yana da wani abu tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ya kamata a bincika ne, a wai a bincika ne a sani inda wani abu zai faɗa, ka gane, in yi ƙarin bayani za a fi fahimtar inda lissafin ya sauya a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kan wannan al'amarin. Raunin su iri ɗaya ne, kuma shi ma Nico Williams din ya taka wasa ƙarshen makon da ya gabata, har yanki 'yan wasa har mutum uku ya je zira ƙwallo a raga. To Yamal dan ya buga wasanni uku, na ga maka ana tashi a karansu da ƙungiyar ƙwallon kafa Celta Vigo da La Fuente yake billahi lazi sai ya kira shi. Kafin ma wannan wasan yake a radar Allah ba abin da zai hana shi kiran Yamal. To ka ji dai yanzu inda zance kwana a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ran ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spain ya ɓaci, Barcelona ko a jikinsu. Rahoto kawai suka ba suka ce ga abin da likitoci suka ce shikenan. Magana ya riga da ya kare. Yamal tuni ya ɗauki jakakkunansa ya bar sansanin ƙungiyar ya dangana birnin Barcelona domin ganin cewa ya koma wannan birni ya ci gaba da karɓar magani domin ya murmure akan lokaci, ya ci gaba da tunkarar wasanni wa Barcelona daga zaran an dawo daga hutun wasannin ƙasashe. Shine kawai bayanin. Barcelona rahotanni sun bayyana cewa ko na minti guda ba ta so ta yi tiyata wa Lamine Yamal yanzu haka. Ba ta son wani zance da ya shafi maganar tiyata ko na minti guda ga wannan matashin ɗan wasa a cewar waɗannan rahotanni. Nace to ai shikenan, mu ma ba tiyatar nan muke so ba gaskiya, a bar shi kawai. Yawa wancan yarinyar ta tafi ai, yanzu ya fara samun sauƙi, mu je zuwa kawai, mu je zuwa. Rafinha, ɗaya daga cikin kaftin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, an bayyana cewa shi ma fa yanzu ya riga shiga matakin ƙarshe na maganar murmurewansa daga rauni. Ana sa ran cewa nan ba da jima ba zai shiga tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a ci gaba da atisaye da tare da shi. Ga Joan Garcia shi ma an bayyana cewa daga zaran an dawo shikenan. Pedri shi ma abin da rahotanni suka bayyana akan sa kenan. Nace dai bayanin Hansi Flick tabbas shine abin da kawai muke karɓa daga cikin sassanin wannan ƙungiya a halin yanzu, tun da kamar da ka sani kafin wannan hutun wasannin ƙasashe da aka tafi, Flick yayi bayani ya ce waɗannan jerin 'yan wasa guda uku, shi karan kansa Rufai, ga ɗan wasa Joan Garcia mai tsare ragar ƙungiyar, ga Pedri wanda duka ya bayyana cewa ana dawowa za su dawo a ci gaba da tafiya tare da su a cikin sassanin wannan ƙungiya. Robert Lewandowski, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, wanda shi ma har yanzu dai tabbas ana sa ran cewa daga zaran an dawo daga hutun wasannin ƙasashen ya karkare murmurewarsa zai da ci gaba da taka wasa a matakin farko Barcelona, ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci har ya zuwa yanzu bai san menene makomarsa ba a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace bai ma san me zai ba tukuna, bai sani ba. Yace yanzu haka ko Barcelona ne suka kira shi ba zai iya ce musu komai ba, sai dai ce musu kawai su jira in yanke hukunci zai tuntube su. Amma bai ni ciwon yana so ne ya nazari shi kaɗan sa, ya tunani tare da sanin ina ne ya fi dacewa da shi, inda hankalinsa ya fi kwanciya kafin ya yanke hukunci dangane da makomarsa, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Yace to ai shikenan, tunda kai ka faɗa haka sai mu jira mu ga ya al'amarin zai kasance a cikin wannan ƙungiya ta wato Barcelona a daidai wannan gabar. Ga shi ma Jules Kounde bayanai sun tabbatar da cewa kwanaki biyu kafin su tunkari karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ukraine, ita ƙasar Faransa kenan. Dan wasan ba a gan shi a sansanin atisayen ƙungiyar ba a daidai lokacin da suke shirin fafata wannan wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To ai shikenan, za mu jira mu ci gaba da karɓar bayanai daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kan ɗan wasa Jules Kounde, wanda tabbas wannan kakan wasan har yanzu dai bai samu kansa ba kamar yadda ka sani. Kai akwai kalaman Lionel Messi a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, alhajin Allah akwai kalaman Messi. Rahotanni daga sansanin Barcelona sun tabbatar da cewa ziyara ta musamman da Messi ya kai filin wasa na Camp Nou ba wata ziyara ba ce ta shafi wani zance na maganar siyasa ko na abu, a'a ba wannan zancen. Ba wani abu ba ne ya sa shi kai wannan ziyara, an bayyana cewa illa iyaka ziyara ce wacce ta shafi abin da ya shafe shi shi kaɗansa kawai, domin ganin cewa ya je wajen da yake son zuwa, wajen da ya daɗe yana kewa, kamar da bayanai suka tabbatar. An ce babu wani wanda ya san da zancen ma gabaki ɗaya. Hasali ma bayanai sun bayyana cewa da Barcelona ta san Lionel Messi zai kai wannan ziyara, da sun yi amfani da wannan ziyara tasa ta musamman domin ganin cewa sun ja hankalin duniya a shafukan sada zumunta tare da tabbatar da cewa sun samu jama'a sun kalli wannan abu, saboda sun sani babu wani ɗan ƙwallo a duniyar ƙwallon ƙafa da za su gabatar da wannan filin wasa da zai tabbatar da cewa ya ji hankalin mutane saɓanin Lionel Messi a cewar rahotanni daga cikin sassanin wannan ƙungiya.
Ka san har yanzu fa akwai tashin tashina tsakanin Messi da shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Joan Laporta, kamar da bayanai suka tabbatar. Har yanzu babu mu'amala mai kyau. Dan yana ganin cewa tabbas wannan shugaba shine babban dalilin da yasa, shine musabbabin da yasa dan wasan ni adabo da wannan ƙungiya. An ce har yanzu yana jin wannan takaicin a cikin zuciyarsa. Yau har yanzu yana jin wannan takaicin a cikin zuciyarsa da kyau wannan shugaba shine mutumin da ya tilasta masa ficewa daga sansanin wannan ƙungiya. Duk da a wannan matakin rahotanni sun bayyana cewa Messi ya shirya rage albashinsa, Messi ya shirya dukkan abin da ya dace domin ganin cewa ya ci gaba da zama a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kuma na yarda da bayani. Zan gaya maka bayanin a daidai lokacin da za mu dubi kalamansa a halin yanzu. Eh, zan gaya maka abin da yasa na yarda da wannan bayani na cewa ya shirya rage albashinsa. Kwarai ku da gaske, saboda dan wasan shi da kansa ya bayyana cewa shi fa ya kalli kansa ne a matsayin ɗan ƙwallon da zai jingine takalmansa na murzale dama dama tun daga mintin farko a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Abin da ya faɗa kenan. Ya wani ce to wanda yake da aniyar jingine takalmansa ƙungiya ko zai dukkan maiwa domin ganin cewa ya samu ya jingine wannan takalma nasa a inda yake son jinginewa. To amma ka gani, ka san lokacin fa wata tsiya aka shiryo. Ba shugaban ba ne shi kaɗai. Gerard Pique ma ya tallafa an ga maka, saboda shi Gerard Pique yana da gidan talabijin da za su dinga haskaka wasannin gasar cin kofin Liga ta ƙasar Faransa, karawar wasannin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. To shi yasa yayi kutun kutun shi ma ya tallafa domin ganin cewa aka kori Messi daga nan dan ya dangana PSG. Yana zuwa PSG shi kuma gidan talabijin ɗinsa kasuwa ya buɗe musu. Ka gane lissafin ai shikenan. Shi kuma daga nan kawai ya zama mai kuɗi. Ana kallon Messi kaya suna shiga aljihunsa, magana ya riga da ya ƙare. Joan Laporta ma shi tasa tsiyar ƙwarai da gaske, duk da har yanzu akwai magoya bayan ƙungiyar wanda suke goyon bayan sa 100% sakamakon rawa da yake taka domin tallafa ƙungiyar ta Barcelona ta fito daga cikin ƙalubale da take ciki, musamman al'amarin da ya shafi maganar kuɗaɗe. To tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ta Barcelona ya bayyana cewa adabo da yi da Barcelona tabbas adabo ne wanda bai taɓa tunanin zai adabo da wannan ƙungiya irin wannan mataki ba gaskiya. Yace tabbas ya sani a shekarunsa na ƙarshe a Barcelona ya murza wasanni ne babu magoya baya a cikin filin wasa. Yake tabbas bai taɓa mafarkin irin wannan abin zai faru da shi ba. Ƙwarai ku da gaske. Yake amma har yanzu yana kallon wata rana da za ta zo wanda tabbas zai zo wannan filin wasa ƙwarai da gaske domin ganin cewa an yi wannan bankwana na musamman tare da shi. Yace ya so ya jingine takalmansa na murzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tun daga mintin farko. Yace amma bankwanan yanzu ta kasance irin bankwana ne wanda bata yi yanda ake tsammani ba, kamar da tsohon kaftin ya bayyana, inda ya bayyana cewa yanzu ya yi imani a daidai wannan lokaci sansa da magoya bayan ƙungiyar suke zai zauna a cikin zukatansu kamar da ya bayyana. Yace ya yi kewar murzawa Barcelona leda kamar da Messi ya bayyana. Kaga kwanaki biyu a jere kenan ana kawo wannan bayani na cewar Messi yana bayyana cewar ya yi kewar murza leda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. An tambayi Messi shin wani lokaci ne ya kasance mafi farin ciki a gare shi a lokacin da yake murza leda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Yace kai akwai ababe da dama da suka faru wanda ya ji daɗin su. Abin da ya faɗa ke nace abubuwa da yawa sun faru wanda ya ji daɗin su, amma kakar da suka lashe gasanni manya-manya guda shida da Pep Guardiola, ya ce wannan kakan ta kasance kaka ne mai matuƙar muhimmanci da kuma muhimmiyar rawa da suka taka a wannan lokacin. Yace sai shekarar ƙarshe da suka lashe gasar cin kofin zakaru tare da Luis Enrique a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Yace wannan kakan wasan ma tabbas an samu dala. Abin da ya faɗa kice an samu kaya, ina ga maka harka ta kankama a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Yasa ce tabbas zai masa wuya ya zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan lokutan domin ganin cewa ya tabbatar tabbas wannan shine fi masa daɗi da kuma samun abin da yake buƙata a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ka gane cewar lashe gasar cin kofin zakaru ba ƙaramin abu ne ba. An ƙwallo ma irin su Messi da sun ci da yawa suna cewar lashe ta tabbas. Kaga an ce zaɓi lokuta guda biyu da fi jin daɗi, lokutan da suka lashe gasar cin kofin zakaru guda biyu ɗauka ba. Taɓi. Ko da ke dama gasar cin kofin zakaru aka ce ai gasar zakaru ko ba wasa ba ce. Zance na gaskiya, magana ta domin Allah. Lionel Messi ya ba da sako na musamman ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, inda ya bayyana cewa har yanzu yana hange na cewa wata rana zai dawo birnin Barcelona, tunda har gobe yake matarsa da yaransa suna masa tambayoyi dangane da birnin Barcelona, don haka yana nazarin kuma, inda ya bayyana cewa tabbas har yanzu gidansa yana can a birnin Barcelona kamar da ya bayyana, don haka dole ne zai yi nazari domin ganin cewa ya dawo, musamman idan ya zama da cewa an kammala wannan filin wasa kamar yadda Messi ya bayyana. Eh, nake to shikenan. Ka san akwai wani bayani da shugaban magoya bayan Barcelona ya zo na ya bana, wai yanzu Messi har yanzu ai da sauransa, kawai ya dawo ya zo ya buga ƙwallo, in aka saka Yamal Aka saka Rafinha, aka saka Lewandowski ne ko wani ne za a ɗauka a saka, sai a saka Messi a ina ina ɗinsa, za a samu kasuwa, za a yi waye, za a yi waye. Nace masa haba shugaba, Messi a shekara 40 ko 38 ne ma yanzu ka 38, 30, ai ya gama ai. Za ku zo ku bashi tsoho wahala ne, maganar gaskiya wallahi wahala za ku bashi. Ku bar shi ne ci gaba da ƙwallonsa na jin daɗi a ƙasar Amurka nan kawai. A san yanzu a ƙasar Amurka ana iya yin kwana 2 ma 3 bai buga wasa ba ruwansa. Yau babu wani maganar matsin lamba. Za a iya yin wata ma bai bol ba. Duk ranar da ya dawo ko zo buga wasa ya ga sha biyu uku sa shikenan, ba abin da ya dame shi. Ku bar tsoho ya ji daɗin rayuwa dalla. Amma yanzu daga ya dawo Barcelona ya sani akwai ababe da yawa da ake tsammani za a ce zai zo taka rawa, zai zura ƙwallaye, zai ci gaba da taka rawa a matakin cikakkiyar lafiya kamar yadda aka sani a da. A'a, wallahi tsoho kawai za ku wahalar. Ku rabu da shi. Yawa, ku rabu da shi, ina gaya muku kawai shine zance na gaskiya a daidai wannan gabar. Kai, mu rabu da lamarin Lionel Messi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. In muka biye sai magana. Yawa, sai mu ci gaba da tafiya, ba za su ce mana mu tsaya ba ma sai a tafi, amma mun tsaya saboda muna kallon agogo a daidai wannan gabar. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, inda fa tabbas nan ne za mu karkare komai a daidai wannan lokaci. Ranar Talata da ta gabata, 11 ga watan Nuwamba shine ya tabbata cewa shekara guda kenan ranar da Ruben Amorim ya isa birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United aka karɓe shi hannu biyu da fatan cewar za a buɗe sabon shafi a tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kwarai ku da gaske, har yanzu dai wannan shafi ba a kammala buɗe shi ba gaskiya, saboda akwai waɗanda suke da alamomin tambaya. Amma magana ta gaskiya shine kakan da ta gabata bayan wasanni 9 mai horaswa Ruben Amorim a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ya karɓi horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Wannan lokacin makin su 11 ne kacal a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, suna mataki na 14. Yanzu kuma a wannan kakan wasan Man U tana mataki na 7 a teburin Premier, makin ta 18 kamar da bayanai suka tabbatar bayan wasanni 11 da suka murza. Kakan wasan da ta gabata ana bin su bashin ƙwallo ku, kakan wasa ta bana suna da ƙwallo ɗaya a cikin lissafin su, saboda ka sani ƙwallayen tankaɗe ake ana rerewa. In an zira maka biyu ka ci biyu za a ce to ba ƙwallo, sifili kenan. In kuma ka ci ƙwallo ɗaya ya zama da cewar ba a zira maka ƙwallo ba, ɗaya za ta shiga lissafin ka. To a tankaɗewa da aka yi aka rere, Man U tana da ƙwallo ɗaya ne kacal a cikin lissafin ta a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ci gaba ne ko ba ci gaba ba? Kaka iya cewar mai horaswa Erik ten Hag ya buga wasanni 9. To in ka ƙara masa wasanni 2 ma a ce yayi nasara. Ba shi nasara, yana da maki 6. Ƙungiyar tana da maki 11 a wannan lokacin. Kagan an saka lissafin ya kan kama maki 17 kenan. Ruben Amorim Togar suna da maki 19. Me wannan idan ba ci gaba ba? Da gasan cikin gida, gasar cin kofin league na cikin gida shine abin da ake auna ci gaban da ƙungiya ta samu. Kwarai kuwa, duk da idan ka haɗa jimillan bayanin da kakar da ta gabata zuwa yanzu, za ka ga cewa babu wasu lambobi wanda za su baka cikakkiyar ƙwarin gwiwa. Saboda a wasanni 39 da mai horaswa Ruben Amorim ya horar, Man U a gasar ajin Premier ta kwashi maki 45 ne kacal. Ka gane lissafin ai, maki 45 kacal suke da shi. To kaga wannan ana iya cewar ba a yi masa adalci ba, sakamakon cewar kakan da ta gabata ya kasance wani lokaci ne da ya samu ya fahimci ababe da dama a cikin sansanin wannan ƙungiya. Maganan gaskiya shine kawai zancen a taƙaice. To kaga dai ci gaba kan an same ta, saboda tabbas kamar na faɗa gasar cin kofin league na cikin gida da shi ake amfani domin a gwada ma'aunin ci gaban da ƙungiyar ka ta samu. Ruben Amorim ya zo sansanin Man U ya fuskanci ƙalubale daban-daban kamar da ka sani, an yi tashi faɗi ƙwarai ko da gaske, ya yi kalamai masu ɗumi wanda sun ja hankalin duniya, wanda shi da kansa ya bayyana cewa wannan ita ce tawaga mafi muni a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a kakan da ta gabata kamar da ka sani. An yi waɗannan duka. Ya yi bukatunsa gabas da yamma, kudu da arewa a Ghana da manema labarai. Ya soki wasu 'yan ƙwallo, ya kori wasu 'yan ƙwallo, ya sallami waɗanda yake so sallama, ya gina tawagar 'yan ta'adda a cikin sansanin Man U wanda duk ya kore su. Yanzu ɗan wasa tare da Malisi shine kaɗai ya rage a cikin sansanin wannan ƙungiyar zaka. Gashi da buƙatu da dama a sansanin atisayen wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. Ƙwarai ku da gaske yana da buƙatu da dama, ina ga maka. Ƙwarai kuwa ya kori duk wani ɗan ƙwallo mai mummunar ɗabi'a a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United kamar da bayanai suka tabbatar. Ƙwarai kuwa ka sani kai ma ba ban sani ba baka sani ba. Anthony nan duk an kore su, Garnacho wanda kallon sai a cikin gida yake, kai dai ka roki Allah ka samu jami'in da zai sama maka ƙungiya. Bayan wasan ƙarshe a gasar cin kofin Europa abin da ya gaya masa kenan. Ya ce Manuel Ugarte, kai ɗin da na sani a Sporting Lisbon ba kai ba ne ana. Duk ƙoƙarin da kake a can babu shi yanzu. Ka zama kwali, abin da ya gaya masa kenan na gaba. To kaga gaskiya ne. Ko kai da kake kallon Ugarte yanzu ka san kwali shirme ne shi, wallahi duk mun sani. Kwarai kuwa.
To daɗi na da Amorim kenan, shi yasa magoya bayan ƙungiyar suke sansa, suna mugun sansa. In gaya maka, filin wasan kaje wallahi daga wuri ya wuri zaka ji an buga ganga, an fara kiran sunan sa, ana ihu, ana kururuwa. Kwarai kwa gashi da dokoki ina ga maka wanda ya sanya su a cikin sansanin Man U, kuma billahi allazi kowa yana bi. Yanzu in ba za ka ba ma zai ga maka kai addu'a ka samo jami'in da zai sa maka ƙungiya kawai, ba wani sauran wasa. Na ga maka a bayanin da karanta dangane da sansanin Man U na zaman sai zuwa yanzu ba, aka ce in ana atisaye akwai ƙwallon da idan an buga an bata masa wallahi zai tsayar da atisayen, zai koma sake shirya kudan, kowa zai ga masa inda zai tsaya a ci gaba da ƙwallon, saboda so ke ƙungiyar ta dinga motsi a tare, su tsaya a tare, su yi gaba tare, su yi baya tare. Amma kuma har yanzu a filin wasa wannan abin ne ban fara gani ba gaskiya, ƙwarai ku da gaske. Dan an bayyana cewa akwai motsin da idan aka yi atisaye, in watakila an yi jifan ƙwallo ko an buga gugun gusurwa ko an buga tazara, zai ci a tsaya. Kai Bruno, baka shiga wajen da nake so ka shiga ba, dawo nan. Kunya koma can, in bai mu a can nake so ka tsaya. Mu gwaya kaka da lissafin duk sai ya musu dalla dalla. Kakan da ta gabata kana iya cewa ba su da wannan lokacin, saboda kakan da ta gabata akwai wasanni a gasar cin kofin Europa, duk bayan kwana 3 sai sun buga ƙwallo. Amma yanzu ba suna da tsakiyar makon su cikin kwanciyar hankali cikakkiya na cewar za su buga wannan atisaye gabaki ɗaya, kuma za su fahimci ainihin abin da mai horo ke buƙata gaskiya, la'akari da irin waɗannan bayanan da muke samu. Gashi aka taso shi gaba, Amorim sai ya canja salo, a koma buga huɗu a baya, uku a tsakiyar fili, uku a gaba. Amorim yake sai dai in kuna so ku canja, ku canja ni kawai shikenan. In kuna so ku canja, ku canja ni, ga ƙofa nan, canja ni, canja ni shikenan, amma ni ba zan taɓa canja abin da nake ba. An bayyana cewa Jason Wilcox ya zauna da Ruben Amorim, sun tattauna lokuta daban-daban dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da salon wasansa da yake amfani da shi. Sun tattauna dalla-dalla, sun yi magana, an yi nazari akan ababen. An bayyana cewa Jason Wilcox ya fahimci abin da Ruben Amorim yake, kuma ya gane cewa nan da wani ɗan lokaci nan ne mai horaswan abubuwa za su sauya. Dan an bayyana cewa a wannan ganawan Amorim ya ga masa nan da lokaci daga an ci gaba da tafiya, 'yan wasan suka fahimci lissafin, tabbas za a samu ci gaba daga wannan mataki na cewar ƙungiyarsa za ta kuma buga salon huɗu a baya, uku a tsakiya da kuma uku a gaba a cewar rahotanni. Dan an bayyana cewa suna tattaunawa kullum da kullum da shida wato Jason Wilcox, wanda ya kasance shi ma ɗaya daga cikin manyan mahukunta ne a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Wannan kakan wasan harin su ba wani abu ba ne illa iyaka samun mai tikitin gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Afirka. Shikenan, ka ji wai nahiyar Afirka, gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai kuma shi ko gasar Europa ko tikitin gasar cin kofin Conference suka samu, Allah ci gaba ne. Kakan da ta gabata na 15 suka kare ba, yanzu suka kare a na bakwai, wani na takwas ɗinsu, an farfaɗo 100%. Amma su samu tikitin gasar cin kofin Europa, kar su irin ta Chelsea je wani gasar cin kofin Conference da wani iskanci da na ga wani ya shirya musu yake an da daga hutun wasannin ƙasashe Lisandro Martinez zai dawo, za su doke Everton, su doke Crystal Palace, su doke Aston Villa, su doke waye, su doke Leeds United, su doke Wolves, su ci kowa da kowa. Kawai su kora Chelsea gasar cin kofin Conference League, Arsenal ta kare na biyu, Man U ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Na yi dariya da na karanta bayanin nan har na gajin ga maka. Na yi dariya har na gaji. Shi kansa hoton da ya amfani da shi ma na wani ne yana rawa gaba. Ka gane cewa kawai ɗan Man U ba ruwansu, su hankalinsu a kwance ke. To me zai saka buga hankalin kakan ƙwallo alajin Allah? Mai horaswa Ruben Amorim, bayanai sun tabbatar da cewa yana son ajiye ɗan wasa Carlos Casemiro, kofarsa abu da take, inda rahotanni suka bayyana cewa Casemiro idan har zai zauna dole ne sai ya rage albashinsa ya koma ɗaukar ƙasa da fan 300,000 da yake ɗauka a halin yanzu a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ƙwarai ku da gaske. Gashi yanzu suna kallon 'yan wasan tsakiya. Joao Gomez na Wolves ya shiga lissafi, su Elliot Anderson dama suna nan, Carlos Baleba, Adam Wharton na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace, ga Angelo Stiller na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt, Nico Stuttgart a gasar cin kofin Bundesliga ta suna da 'yan ƙwallo da dama da za su iya saya. Amma ni ne su zan sai akalla mutum biyu, akalla mutum biyu, in ta kyau ma ko sai uku. Wallahi kuna buƙatar 'yan wasan tsakiyar fili, su Wharton nan a kore su, Wharton ya tafi, Casemiro kuwa zauna ya zama da cewa an rage masa aiki 100%. Fernandes dama ba ɗan wasan tsakiyar fili ba ne kai tsaye, a samu wanda za su tallafa masa a wannan tsakiyar filin. Zance ne na gaskiya, magana ce kuma ta domin Allah a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ka bari 'yan Liverpool zan dira akan ku gobe, kar ku damu insha Allah. Duk da akwai karawar Super Eagles ta Najeriya a ranar Alhamis, amma tabbas sansanin Liverpool za mu shiga ƙwarai da gaske a faifan bidiyo na gaba insha Allah. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, rahotanni sun bayyana cewa shi ma fa yanzu duk da har yanzu bai yanke wani hukunci kan makomarsa ba, da yiwuwar yana iya yin adabo da sansanin ƙungiyar ta Manchester City a ƙarshen kakan wasa ta bana. Yace wannan tattauna babarta sai zuwa wani lokaci. Eh, Saboda idan ya tafi asirin su zai tonu. Ka gane ai. Kamar maka ta wani yake wai mai horaswa Arne Slot ya ce ana sa ƙwallo a iska, ana yakar sa iska ne, shi yasa ake cin sa a wasanni. Amma kuma karawa da suka yi da City, Pep bai ajiye ƙwallon akan ciyawa, ya ce mu buga ta idan ka iya. Aka ajiye ta aka buga, kuma Pep ya doke shi. Yace to Arne Slot da yanzu uzuri ya ƙare gaskiya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, idan Pep ya tafi uzurin ku zai kasance ɗan takaitacce ne kuma. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.